Ko rashin tsaftan ne, a'a ana yin wankan ba a yi da kyau ne, a'a kula da jikin ne ba su iya ba. Ko zama ne ya haɗa ka da wani fa sai ka yi haƙuri. Za ka ji kawai ko a mota ne, misali motan haya ka shiga, za ka ji zama da wasu mutanen sai a hankali. In ba ka kai zuciya nesa ba ma, ba za ka iya ci gaba da tafiyan nan ba, za ka iya sauka ka canza mota. Ballantana a ce irin waɗannan mutanen ka ji mutum yana wari, ka rasa bakin shi ne yake wari, a'a matse matsin shi ne yake wari, hammatan shi ne yake wari, ka rasa menene a jikin shi yake wari. To kaga wannan da gudu, don ko ni gaskiya ba zan ɓoye muku ba, akwai wanda na kora na rabu da shi sabida haka. Akwai wanda na kora saboda haka fa. Yana zuwa ranar farko da ya fara yi min magana kawai sai na ji na kasa tsayuwa dab da shi, irin yanda ma irin tsayuwan da zai sa a ce ma kana jin maganan mutum. Na kasa tsayuwa kusa da shi haka. Sai dai na koma can nesa. Na ce mishi da Allah ya yi haƙuri. Gashi ya haɗu fa, kyakkyawa ne, ban san irin haɗuwan shi da zan gaya muku ba. Fari, dogo, kyakkyawa, ga saje, ga menene, amma gashi daga ganin shi yana da alamun ba wani alamun wahala a jikin shi, kasan mata da son jin daɗi, yana da ɗan abin hannun shi, amma wannan na ji ko hira ba zan iya tsayawa in yi da shi ba, ballantana a ce zan yi soyayya da shi. Abu na ya kamata in faɗa ne kawai, saboda wasu mazan ba su sani ba gaskiya, don na lura ba su sani ba. Don ba wanda zai so ya shiga cikin mutane ana jin warin jikin shi. Kaga kenan ba su san suna yin wannan warin ba. Kamata ya yi in mutum ya je wanka, ya wanke jikin shi da kyau, matse matsin nan da duk wani saƙo da lungu da kasan datti zai iya zama, ka wanke shi. Sannan turare yana da matuƙar mahimmanci a gyaran jiki. Yana da matuƙar mahimmanci saboda ko da ka yi wanka da kyau, ka shiga rana, normally ko baka shiga rana ba zufa yana sa jikin mutum yayi wari. Amma.